Wanda daga baya aka samu wato ribhun, wata riba bayan wannan. Wannan Bayahude ya ce ya sayar da ɗaya rabin ma, aka sayar da ɗaya rabin. Sai na Usman ya ce duk al'ummar musulmi su je su ɗebi ruwa a cikinta. Tun daga wannan rana, malamai suka ce a tarihin musulunci, tun da Usman ya sayi wannan rijiya a cikin Madinatu Rasulillahi, har rana mai kamata yau Madina ba ta ƙara faɗawa cikin bala'in rashin ruwa ba, saboda albarkar addu'ar Annabi Muhammadu, albarkar shelar manzan Allah. Allah ya ce daga yau na cire ku daga matsalar ruwa. Magabata sukan je gari gari su tona mutane rijiyoyi, su samar musu da gurin da za su yi buƙata na ruwa. Amma yau shugabanninmu babu abin da ya dame su da irin waɗannan matsaloli. Me dalili? Saboda ba su da inda suke da buƙatar irin wannan matsalolin naku. Suna da komai nasu, suna da artificial wanda suka kirkira, suna kuma da manual wanda kuke amfani da shi ta hanyar samar da shi ta hanyar wuta ko kuma jawowa. Babu al'ummar da za ta ci gaba matuƙar ruwa wannan ya gagare ta. Ruwa, ya kake tsammanin wasu abubuwa manya da ƙasashen duniya suka ci gaba a gurin ƙasar da hatta ruwan sha ta gagara su samarwa da al'ummarta? Dama fa ruwan nan, dama ruwan nan Allah ne ya rufa musu asiri, dama ba su ba mu ba. Don Allah ya rufa asiri, mutane suka ga uwar bari, suka tabbatar hukumomi ba za su iya samar da ruwan sha ba. Wannan ya tona borehole a gidansa, wannan ya tona borehole a ƙofar gidansa, wannan ya tona borehole a cikin abin ɗinsa, lambunsa, wannan ya tona a cikin shingensa, wannan ya tona a cikin kaza, wani ya fito da kan famfo, wani ya fito da kaza. Al'umma tana ɗiba, sai aka samu relief, har ma wasu suna ganin kamar gwamnati ne ta samar da waɗannan abubuwan. Wallahi tallahi ƙarya ne, ba ita ne ta samar da su ba. Mutane ne suka ga uwar bari suka samar wa kansu mafita. To sai ya zama wannan ruwan da ake jawowa a borehole, wannan ruwan da yake fitowa al'umma ta ɗiba, yana fitowa ne ta hanyar wutan NEPA da ake ɗan samu a kunna ta awa 2, awa 3, awa 5, awa 10, ya ɗan taru a dam ɗinka ya kwana 3 ko 4, ko wutar bata dawo ba kana da ruwa. Al'umma ta zo ta ɗiba ta tara a cikin drum drum nata, ta yadda ko da ba a sake dawo da wutar ba suna da ruwa na wannan kwana biyun. To sai aka wayi gari yanzu an share kusan wata guda babu wutar, sai asirinsu ya tonu cewa dama ba su suka samarwa da al'umma ruwa ba, al'umma ne ta samarwa kanta da ta ga uwar bari. To yanzu asirinsu ya tonu cewa lallai ba wani abin da suka iya ɗauka na al'umma wajen samar musu da hatta ruwan sha, kwamar ruwan sha wannan jama'a. Kuma ruwan nan fa da ake magana, ruwa ne wanda hatta likitoci suna tsawatar da mu akan shansa, domin sun ce kaso 75 cikin 100 na cututtukan da muke samu ta hanyar wannan ruwa da abin shan mu muke samu. Gurɓataccen ruwa ne, ruwa ne wanda ba shi da kan gado, ruwa ne wanda in ban da mara gata na ƙarshe na yankan shakku babu mai shansa. Amma a hakan sun gagara samar da hisan da ka samar wa kanka. Idan ka je ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga talakan da ya fi kowa talauci baya shan irin wannan gurɓataccen ruwan na famfo, baya sha wallahi. Zai sha ruwa ne na kwalba, a wasu lokuta ma ya tattali ruwa mai tsarki kamar irin Saudiya, irin ruwan Zamzam ya dinga sha, shine abincinsa, shine abin shansa. Ruwan nan da kuke gani, Allah maɗaukakin sarki ya masa albarka. Malamai suka ce kana iya rayuwa baka ci komai ba, amma ba za ka iya rayuwa baka sha ruwa ba. Suka ce kana iya rayuwar sama da sati guda kana shan ruwa a matsayin abinci kuma ka zauna lafiya, amma baka isa ka rayu kana cin abinci na kwana 3 a matsayin abinci ba ruwa ka zauna lafiya ba, saboda Allah ya bulbula albarka a cikin ruwa. Amma yau an wayi gari mutanen nan sun ƙi su ɗauki mataki akan wannan abun. Tun ana ba wa jama'a haƙuri, tun ana rarrashin bayan Allah, ana nuna musu su yi haƙuri, wannan abin za a zo ƙarshen ta. Abu ya nuna alamar cewa babu ruwansu da wannan maganar. Yanzu ka duba, in ban da rashin sanin haƙƙin ɗan adam irin na ɗan Najeriya, a ce wannan matsala har rana mai kamata yau babu wani shugaba, babu wani mai riƙe da madafin iko, ba wani wanda yake da wata ragama a hannunsa wanda ya fito koda a gidan talabijin ne ya yi wa mutane bayani na apology cewa jama'a su yi haƙuri da halin da ake ciki, babu shi. Maganar a ɗau mataki ba ita ake ba, a'a, su fito su nuna alhininsu da damuwarsu da al'umma abin da ta faɗa ciki, wannan ba damuwarsu ba ne. In kun ga dama ku ci kanku, in kun ga dama ku mutu, in kun ga dama ku rayu, wannan ba a matsalar su bace. To shi dai zalunci wallahi ba inda yake zuwa. Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun.
Wallahi azzalumai sai sun san wacce majuya za mu juyar da su. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisi ingantacce ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa, wala yuslimuhu, baya sallama zuwa ga cutarwa. Wallahi ko shakka babu, barin al'umman Najeriya a cikin rashin wuta da rashin ruwa da rashin man fetur, wallahi sallama su ne cikin hallaka, wallahi mika su ne zuwa ga mutuwa. Domin wallahi a cikin waɗannan kwanaki ba a san adadin mutanen da wannan abin ya sababar da ajalinsu ba, Allah ne kaɗai ya sani. Idan ka hau social media kaga wani yana ɗaga wani yana timahi da ƙasa akan ya zo sayan fetur. Annabi Muhammad ya gaya mana cewa babu wani zamani face wanda zai biyo bayansa ya fi shi sharri. Tun lokacin 'Yar'Adua aka samu matsala ta Boko Haram, tare da cewa wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya ɗauko seven point agenda, ajandoji guda bakwai masu muhimmanci wanda suka shafi yankin arewa. Yana kwantawa ya mutu, suka yi raga-raga da waɗannan ajandodin, babu ɗaya wacce ta sha a cikinsu gaba ɗaya. Jonathan ya zo, aka dinga kururuwa da kororoto. Ƙarshe sanda ya sauka ana ganin za a samu sauƙi, Buhari ya zo, shi ma san makal. Balma idan ka ga dama ka ce wasu matsalolin shi ya sabbaba mana shigar su wallahi. Domin wannan subsidin da ake magana, Buhari ya zartar da shi, ya buga marsa tam, wannan shi kuma ya zo ya zartar da shi. Don haka alkhabithatu lil khabithina wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Azzalimi ne ya gaji azzalimi dan uwan shi, suka zo suka jefa mu cikin bala'i. Lokacin da aka cire subsidy nan saboda jama'a su zauna lafiya, wallahi babu hakurin da mu bawa al'umma ba. Cewa ayi haƙuri, an ce alheri ne wannan abun, an ce za a yi amfani da wannan dukiyar wajen gyara abubuwa, amma har yau babu wani abu da muka gani na motsi. Kullun rikicinsu akan wane ya ci kuɗin jam'iyya, akan wane ya ci kuɗin kaza, minista wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, an kama shi. A je a yi dodorido a wawantar da hankalin bayin Allah, daga ƙarshe kuma su saki junansu. Har yau a Najeriya babu wani mutum ɗaya wanda aka kama wanda ya yi ɓarna, wanda aka hukunta shi hakikanin hukunci, imma na kisa, imma na ɗaurin rai da rai, imma na wani abu makamancin wannan. Hatta waɗanda kotu ta zartar musu da hukuncin ɗauri na shekaru aru-aru, daga cikinsu akwai tsohon gwamnan Filato, aka fito ƙarara aka wanke su tas, aka ba su daloli, aka sake su, aka ce ku je, ba abin da kuka yi mutanen Najeriya, ba laifin da kuka yi. Idan ka ji an kama mutum, sai an kama ya saci waya, to nan kan suna da hukunci a kai. Nan kan akwai 'yan sanda da sojoji ma'aikata. Amma a kabiran mujrimi ha, manya-manyan azzaluman, babu wanda yake iya ɗaukar mataki a kansu, sai dai a yi muku wasan kwaikwayo. Don haka Allah maɗaukakin sarki, manzan Allah ya ce la yuslimuhu, baya sallama shi zuwa ga bala'i da bala'i da tashin hankali. Manzan Allah ya ce man kana fi hajati akhihi, duk mutumin da damuwarsa shine ya za a ya fitar da mutane daga cikin halin kunci, ya biya musu buƙata, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai kasance shi kuma kullun damuwarsa shine ya za a ya fitar da shi daga cikin damuwa. Wa man farraja an muslimin kurbatan, manzo Allah ya ce duk mutumin da ya yaye wa musulmi wata bakin ciki. Ina ma a ce shugabanninmu nan sun san irin waɗannan hadisan na Annabi Muhammadu, ina ma a ce sun san fa'ida da alherin cikin irin waɗannan maganganun na manzon Allah. Akwai garuruwan da suna da ruwan da za su jawo wa al'umma su danno shi a cikin gari, kwata-kwata kuɗin da za a kashe bai wuce 1 bisa 50 ko 100 na bajet ɗin jihar ba wajen a sake ruwan ya shigo jama'a su samu, amma an ƙi a saki ruwan. Duk wanda kai wa magana, in ya fara karanto ma wani turancin banza da wofi, sai da kanka kai ji ka gamsu cewa ai bai kamata a sako da ruwan ba. Duk wanda ka tinkara yana da maganar da zai faɗa ma ta ƙarya da munafurci. Gwamna ne wannan mutumin, shugaban ƙasa ne shi, ɗan majalisa ne, kowane ne kai, ka sake wa mutane ruwa. Annabi Muhammadu ya ce idan ka sake musu, ka yaye musu damuwa, farrajallahu anka kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai yaye maka damuwa daga cikin damuwar ranar tashin alkiyama. Mutane suna neman ruwan da za su sha. Jiya wani yake gaya mun, ya ce ya ga yaransa suna shan wahalar ɗiban ruwan nan. Yaro sai ya tafi ɗiban ruwa ya awa 3, awa 5 bai dawo da sawu ɗaya ba. Ya ga yana da halin da zai sayi tankan ruwa ya zuba a cikin rizabuwar shi.
Sai ya kira wani bawan Allah, ya ce, "Da Allah, a cikin mutanen ku waye zai kawo mun ruwa? Tanka ɗaya ina so in zuba a cikin reservoir na, in sassauta wa yara na. Kullum in suka fita bayan sallar asuba sai ƙarfe 10 na safe suke dawowa daga ɗiban ruwa." Wannan bawan Allah ya buga masa, ya ce an samu wani wanda zai kawo ma, amma sai bayan kwana 3. Yana da waɗanda zai kai wa ruwa a cikin kwana 3 nan a jere a jere, sai bayan kwana 3 za a kawo ma naka. Ya ce sannan tankar ya ce naira 35,000 ne. Ya ce naira ɗaya ba zai rage maka ba. Ya ce kuma dan ma kai ne. Ya ce domin akwai wanda 50,000 suke sayar masa da tankar ruwa. Jama'a, tankar ruwa da muka san ana sai da ita 4,500, 6,000, wai yanzu tankar ruwa naira 35,000, 50,000. Shugabanni, kuna kallo, al'ummar ku tana shiga bala'i, ba abin da za ku iya yi mata. Ruwa wannan ba ku iya ba wa al'umma ba, me za ku ba su? Me za ku ba su? Ba ku iya wadatar da al'ummar ku da ruwan sha ba, da ruwan wanki da wanka ba, me kuke tsammanin al'ummar Najeriya za ta yi da cewa za ku ba su? Me kuke tsammanin al'ummar jihar Gombe za su yadda cewa za ku ba su ruwa? Idan ka je wasu garuruwan, ruwan da ake flushing da shi na banɗaki, wallahi ya fi ruwan ƙasar ka tsafta wanda za ka iya shansa. Ruwan da ake flushing ɗin bayan gari, idan ka kunna famfo ya feso, wallahi za ka iya tararsa ka sha. Kai, akwai ma mutanen da ni na san su, mun yi aikin hajji da umara da su, wallahi ruwan famfon banɗakansu suke sha, 'yan Najeriya ne, saboda ya fi nasu tsafta kuma ya fi nasu wadata. Ruwa ba za ku iya samarwa da al'umma ruwa ba, ruwa layi layi, mutane sun shiga bala'i. Wuta ta zama abin da ta zama. Kuna ga ƙasar Tanzania, jama'a, wutan NEPA ta mata oba, tashoshin wuta manya-manya guda biyar suka kashe, saboda wutar ta yi yawa, tana ta ƙona musu fankoki da gulob-gulob. Da haka tashoshi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, tasha biyar suka yi dropping down ɗinta gaba ɗaya. Sannan wutan ta ɗan yi saiti. An yi ƙarya a Najeriya, an ce an share wani fili, an yi aikin wuta, saura a sako ta. Daga ƙarshe an sami ministan da ya zo ya ce ko share gurin ba a yi ba, ƙarya ne. Duk abin da za a faɗa ma a Najeriya, wallahi tallahi, ya hatamilu an yakuna sidikan aw kadiban. Ba ka da garanti akan cewa gaskiya ne, zai iya zama gaskiya, zai iya zama ƙarya. Da haka kuke so ku gama lafiya? Wani daga cikin mawaƙa yana cewa, idza ma zalimu istahsana zalma madhhaban walajja utuwan fi qabih iktisabihi fakilhu ila sarfi layali fa innaha satubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi. Yace fa kam qadra aina zaliman mutamarridan yara najma tihan tahta zilli rikabihi, fa amma qalilin qalilan fa amma qalilin wa huwa fi gafalatihi anakhat surufal hadisati bibabihi, fa asbaha la malun wala jaha yurtaja wala hasanatun taltaqi fi kitabihi. Yace wa juziya bil amri alladhi kana fa'ilan wa sabba alaihi Allahu sawta azabihi. Wannan mawaki wanda da shi baitukansa zan rufe, yana cewa idza ma zalimu istahsana zalma madhhaban, in kaga azzalimi ya ɗauki zalunci a matsayin matafiyarsa, kaga azzalimi bai da niyyar gyara, wallahi jama'a, wataran idan ka kalli abin da ke faruwa a ƙasar nan, sai ka ce wallahi mutanen nan ba su ɗauko hanyar da za su gyara ƙasar nan ba. Yanzu idan dai ƙaramar matsala ta wutan NEPA, ƙaramar matsala ta man fetur ba za a iya shawo kanta a ƙasar nan jama'a su zauna lafiya ba, ruwan sha ba za a iya samar da shi ba, to kace me kake tsammanin za ƙasar za ta gyaru da shi? Me kake tsammanin za a yi wa ƙasar? Yace idan kaga azzalumi ya ɗauki hanyar zalunci ta zama masa mazhaba, matafiya, walajja utuwan, kuma ya nutsa cikin taurin kai, fi qafi hiktisabihi, a cikin miyagun ayyukansa, yace fakilhu, ka wakiltahi, ila sarfin layali, ka barhi da yau da gobe, ka barhi da yau da gobe.
Ya ce ka bar shi da yau da gobe, fa innaha, lallai yadda lamarin yake, satubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi, wallahi sai ya ga abin da bai taba tsammani ba a cikin al'amarin shi, abin da bai taba tsammanin faruwa da shi ba, wallahi sai ya faru da shi. Na rantse da Allah, jirajirai da suke tsala kuka cikin dare saboda zafi, babu fankar da za ta kada a kansu, wallahi tallahi Allah ba zai bar ku da irin wannan zaluntarsu da kuka yi ba. Yan haya jama'a, mutum yana gidan haya, su su shida a cikin gidan, da matar wane da matar wane da mijin wance da mijin wance, ga ba wuta, ga zafi, ga an gasa rana a wannan yinin, amma wallahi baka isa ko sallaya ka fito ka shimfiɗa a tsakar gida ba, saboda kana fitowa za ku yi katabus da matar abokinka ko matar makocinka. Don haka ɗayan biyu, ko dai ka gudu ka fita waje, ga waje kuma 'yan kalara da sara suka da masu tsabakar waya suna nan suna jiran ka, kana fitowa ka kai 11:30 na dare su daddatsa ka su karɓi abin da yake hannunka. In ku ba haka ba, to sai dai ka san dai inda za ka sa kanka. Wannan wace irin masifa ne? Ka ji yara suna tsala ihun da ba gaira ba dalili, ka ga mata suna tsoma yara a ruwa suna fito da su yadda ka san kifi, saboda suna nema masu sassauci su samu sanyi a jikinsu don su zauna lafiya su iya bacci. Amma ba abin da ya dame ku da halin da al'ummar ku take ciki. Da ido na na ga matar da ta ɗauki tsumma jama'a, tsumma ta jiƙa shi da ruwa tana danna wa jinjirinta don yayi bacci. Ba fanka, ba wuta, ba komai. Ya ce fakam ƙadira aina zaliman mutamarrida, nawa ne muka ga azzalimi mai taurin kai wanda ya zarce cikin zaluncinsa. Yaran najma tihan tahta zulli riqabihi, yana kallon kowa a banza, yana daga kai, yana kallon kowa a bakin banza ba a bakin komai ba, saboda yana ganin kansa a matsayin wani abu. Yace fa amma qalilin, ba a je ko ina ba, wa huwa fi gafalatihi, ya rabkana daga abin da yake wa al'umma. Ana kat surufar da hadisati bi babihi, sai ga yau da gobe ta zo ta kwankwasa masa ƙofa, mutuwa. Sai ga mutuwa ta zo ta kwankwasa masa ƙofa, ko wata jinya muguwa ta zo ta sallame shi, ta yi masa ainihin wato welcome, ta zo masa har gida, ta zo ta same shi. Yace fa asbaha la malun, kaga mutum ya wayi gari babu kuɗin, wala jaha yurtaja, babu wani matsayi da ake fata yake ganin ya taka wanda da yake wa mutane iskanci da shegantaka, wala hasanatun taltaqi fihi fi kitabihi, kuma in yaje lahira babu wasu ayyukan alheri da zai gani a cikin littafin sa, dan bai wa al'ummar komai ba a matsayin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Babban bala'in ya ce wa juziya bil amri alladhi kana fa'ilan, za a yi masa hisabi da sakamakon abin da ya aikata wa mutane. Yace wa sabba alaihi Allahu sauta azabihi, kuma Allah sai ya kwaranyo masa mugunyar azabar shi. Wa sabba alaihi Allahu sauta azabihi, Allah sai ya zubo mar bulala da mugunyar azabar shi. Ku haɗa wa mutane azaba guda uku a lokaci ɗaya, ko kafirai Allah bai haɗa musu azaba guda ɗaya ba, cewa yi wala nuziqannahum min al-azabil adna duna al-azabil akbar la'allahum yarji'una. Za mu ɗanɗana musu ƙaramar azaba ta kusa kafin babbar, ko za su dawo zuwa gare mu. Amma ku haɗa mutane azaba guda uku, azabar rashin wuta, azabar rashin fetur, azabar rashin ruwa. Duk shi ya jawo har gari. Duk rashin wuta da rashin kaza duk shi ya jawo mana. Wallahi jama'a ba abin dariya bane. Bala'in ya gota tunanina da naka. Fir'auna fa, ka duba Fir'auna, amma Allah ya ce ba zan mar azaba guda biyu a take ba, azaba ɗaya zan masa in ya je lahira game da ɗaya. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, sai ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wuta ce a cikin kabarin su zamu dinga bujiro musu da ita, inji Allah, safiya da maraice. Yace idan kiyama ta tashi kuma zamu hada fir'auna da mutanansa da bala'i da azaba. Amma ku ku hada mutane azaba guda uku a lokaci ɗaya? Ina laifin a ce babu fetur amma muna da wutan nefa wadatacciya da ruwa a gidajenmu, sai mu ji da ƙwaya ɗayar ai ta tukawa har Allah ya warware ta. Amma ba ruwa, ba wuta, ba mai, ya kuke so a rayu? Kuma ba wanda ya dame, babban abin da ya dame ni shine babu wanda ko a gidan talabijin ko gidan rediyo ya fito ya apologize, saboda ana mulkar dabbobi.
Za ku gamu da al'ummar Annabi Muhammadu, za kuma ku gamu da manzan Allah. Wallahi, Alhassanul Basri ya rawaito daga ɗaya daga cikin magabata, Harunar Rashid. Wata rana yana shigowa gida, sai ya samu lungu a cikin gidansa, sai ya zauna, ya yi sallar na filfili, fa baka, ya rushe da kuka. Fa ja'at imra'atuhu tas'aluhu, sai ga matarsa ta zo tana tambaye su: "Ma yubkika ya amiral mu'minina? Shugaban mu, me yasa ka ce?" Yace: "Zakartu ummata Muhammadin, tadhakkartu ummata Muhammadin, na tuna al'ummar Annabi Muhammadu." Yace: "Ainal jaw'an? Yanzu nan akwai wanda yana jin yunwa, kuma haƙƙi ne a gurina in bashi abinci. Ban san ina yake ba, ban san ya zan kai mar gudunmawa ba. Ainal atashan? Akwai mai jin kishirwa a yanzu haka, kuma yana neman gudunmawa ta a matsayina na khalifa. Ta ina zan same shi in kai masa gudunmawa? Wallahi in ban kai masa gudunmawa ba, sai Allah, sai Annabi Muhammadu ya tsaida ni a gaban Allah akan shi. Ainal marda?" Yace: "Ina marasa lafiya wanda suna can a kwance, suna haniniya, suna nihi? Ban kai musu magani ba, ban samar musu da hanyar shan magani ba." Yace: "Wannan abin yana damuna. Wa fihim yukhasimuni Rasulullah." Yace a kansu Annabi zai yi husuma da ni ranar tashin alkiyama. Annabi zai tsiye ni a gaban Allah, yace: "Ya akai kabar wane ya ji yunwa baka bashi abinci ba? Kun ɗauki nauyin al'umma, ba wanda abin ya dame shi." Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan masifa. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan masifa. Sannan mu kuma talakawa mu ji tsoron Allah. Wata fitinar mu muke ruruta ta. Yanzu akwai gidajen man da a garin nan ana korafi a kansu. Gidajen mai ne waɗanda an musu shaida za su siyo mai a farashi kaza, amma a cikin kwana 2, 3 sai sun mar farashi kusan guda 10. Yau su ce 900 da kaza, wannan disan man bai kare ba, gobe su ce kuma 1000 da kaza. Wannan dai disan mai ɗin da bai kare ba, jibi su ce dubu kaza. Kana gallazawa al'ummar ka azaba. A cikin al'ummar nan akwai babban ka, kanin ubanka, wani Allah kuma da shi kake azabtar da mutane. Akwai 'ya'ya da yayu da 'yan uwa da abokan arziki. Akwai wanda kun yi makaranta tare, akwai wanda wallahi ka ci arzikinsa, kowane ne kai, wallahi tare da su kake gallaza wannan azabar. Mu ji tsoron Allah. Idan Allah ya ba mu wata dama na dukiya ko na saye da sayarwa, mu zamanto masu tausayawa. Annabi Muhammadu ya ce: "Rahimallahu ra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara." Allah kai rahama ga mutumin da in yazo saya zai tausaya, idan yazo sayarwa zai tausaya wa masu wanda za su saya. Amma ba ka da tausayi. Ga hadisan rahama: wa rabbukal gafuru dhur rahma. Allah mai gafara, ma'abocin rahama. Ba za ka kwaikwayi Allah ba, ba za ka yi koyi da Allah ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim. Ba za ka yi koyi da halin Annabi Muhammadu ba.